Wata rana an yi sallame daga sallar la'asar. To limamin da yake sallah ɗin nan sai ga wani dattijo tsoho tugub ya rarraho da gwiwa yana tunkaro liman, yana sahun farko. Shi da yake liman ɗin shekarunsa matsakaicin shekaru ne, sai ya ji kunya irin na baba aika tsaya irin in taso in zo inda kake. Ba shi dattijan nan ya zo wurin liman ba, sai ya zamanto ya ce eh babu damuwa, kar da liman ya damu. Duk da liman ya ga girman shekarun dattijan nan, shi kuma dattijan baba ɗin nan yana kallon matsayin wannan jagora ne. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an sanya muku liman domin ku yi koyi da shi, kai ma jagora ne, shugaba ne a wannan gaba. Da dattijan nan ya zo ya jingina gwiwoyinsa zuwa ga gwiwoyin liman, liman ya juya insirafi, juyo wannan da ake, shi kuma dattijo ya zo ya fuskance shi. Sai dattijon bawan Allah nan yake cewa da liman, sanar da ni wani abu wanda zai amfane ni duniyata da lahirata. Shi kenan liman sai ya ɗauke wuta, ya rasa na farko ya samu firgici ko kuskure ya yi dattijo zai mai gyara ko wani abu ko wani abu dai. Can cikin ikon Allah yana tunani me zai gaya mata dattijon nan, sai Allah yana mai kawai ya bashi ilhama hawa da hadisi daga cikin hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai bijiro ma ainihin liman, sai ke ce masa wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kalimatani khafifatani ala lisan thaqilatani fil mizan habibatani ila Rahman subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Sai liman yake gaya ma baba dinan dattijo da ya ce kalmomi guda biyu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa kalmomi guda biyu masu sauƙin faɗa ne ga baki ba wahala, masu nauyaye ma'aunin mutum ne ranar tashin alkiyama, abin so ne ga Allah mai rahama ya ji bawansa. Wannan shine zikirin da yake yi a rayuwarsa kenan, shine ce subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim. Liman na gaya wa baba dinan dattijon nan, shikenan sai sake juya ya koma a sahun shi. Duk inda ya tafi ko yana tafiya da masu Laraba suna haka, suna tafiya suna ambatan Allah, ko in ya zo a taro ko a walima ko a menene, sai ya ce wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kalimatani khafifatani ala lisan thaqilatani fil mizan habibatani ila Rahman. Abin da ya ta yi kenan hayar su. Ana nan a kwana a tashi, ranar nan shekaru suka ƙara shekaru, rashin lafiya sai ya bijiro har ya kai ga baba idan dattijon nan bai san halin da yake ciki ba, ya shiga koma. A zo wannan likita ya duba, wannan ya duba, wannan ya duba, ana da jiran lokaci. Sai da na aka kawo wani ƙwararren likita ya zo yana duba shi, na tsaye kan shi. Iko Allah, sai Allah ya dawo mai da hankalin shi, yana buɗe ido sai ya lura cewa likita ne da kayan likitoci yake tsaye kan shi. Sai ka cewa ya dokto, wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kalimatan khafifatan ala lisan thaqilatan fil mizan habibatan ila Rahman. Yana gaya ma likitan nan wannan hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim, sai Allah ya anshar rayuwarsa akan abin da ka rayu. Da yawa akan sa mutane suke koma ga Allah. To kai da ni kaina, menene kake a kansa da kake tsammanin cewa idan ajalinka ya zo a ji irin kalmomin da za su fito daga bakinka kenan? Da yawa kun shaji wani idan zai koma ga Allah zage-zage yake. Da yawa kun shaji wani karatun Alkur'ani yake. Da yawa kun shaji wani la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah ita zai faɗa, wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa duk wanda ƙarshen kalmarsa ta kasance la ilaha illallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ya shiga aljanna, dan aljanna, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.